A albishirinku mazauna Nijar masu zuwa cirani, nesa ta zo kusa. Mamman Dauda wanda kuka fi sani wato Cinzawa, wato ɗan gwagwarmaya da yake Damagaram, ya yi wasu kalamai da suka jawo hankalin gwamnatocin ƙasar, inda yake cewa Allah ya sa dai wannan ziyara za ta kawo ƙarshen da ake kama masu zuwa cirani, wato garin Algeria, wayanda suke zuwa neman kuɗi, musamman ma matasa a wannan lokaci, inda ya yi maganganu masu jawo hankali. Ya ce to Allah ya sa wannan ziyarar da Darme Abdulrahman Tchiani ya je wato ƙasar Algeria za ta kawo ƙarshen cin zarafin da ake wa matasa wanda suke zuwa Nijar neman kuɗi. To masha Allahu, masha Allahu, Mamman Cinzawa, ka yi ƙoƙari kai ma da kai wannan magana, kuma magana gashi nan tana ta yawo, muna ta gani ana ta yaɗa ta a social media. Shi sa mu ma muka ga ya kamata mu kawo muku wannan albishir wanda ake ganin yanzu za a tsaya shi ma a tattauna a kai. Lalle Darme Abdulrahman Tchiani, mun kawo muku labarin tafiyarsa da saukarsa zuwa wato Algeria. Idan baka ga bidiyon nan ba, je ƙasan wannan bidiyon, yana nan, za ka same wannan bidiyo da muka yi. Masha Allahu, masha Allahu, abinda ake so yanzu ya zo kusa. Lalle wannan tafiya ta Darme Abdulrahman Tchiani za ta kawo ci gaba, wato musamman ma a ƙasar Nijar ɗin, inda za a yi maganganu na tsaron ƙasa da kuma iyakar bodoji duk dai a wannan lokacin, da kuma tattalin arzikin Nijar yadda zai yi sama, za a yi hulɗa tsakanin Nijar ɗin wato da Algeria. Lallai Mamman Sani Cinzawa ya yi ƙoƙari da ya fito, saboda shi kaɗai ne muka ga ya yi rubutu akan shafinsa. Idan baka gani ba, je ka duba, yana nan, inda ya yi dogon jawabi akan cigaban Nijar na wannan tafiya ta Darme Abdulrahman Tchiani. To mai sauraro, menene ra'ayinka kai ma akan wannan tafiya ta Darme Abdulrahman Tchiani? Rubuta mana a comment section. Shi yasa muke ce maka rubutu a comment section yana bayar da yadda misali za a zo a tattauna akan irin abubuwan da suke faruwa. Maybe za ka iya bayar da wata shawarar da za ta amfani al'umma ko kuma za ta amfani ƙasa. So rubuta mana naka a comment section, kai mana sharing, kai mana partage. Duk wani masoyin Nijar zai so wannan labari, kuma labari ne mai daɗi. Ai mana partage ɗin wannan labarin ya tafi duk inda ba ma zato, saboda lokaci ne na ci gaba a wannan lokaci. MDTV Hausa ita ce take kawo muku sahihan labarai domin ku san me duniya take ciki da abubuwan da ake yi. MDTV Hausa.